Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, sannun mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu mai albarka, wato na Rami TV. Ina roƙon ka da ka taɓa mana wannan alama ta subscribe, ka kuma taɓa alama ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sunana Saifullah Yusuf Usman. Kamar da kake gani, yau na zo ma da wasu hanyoyi guda huɗu ta yadda za ka iya samun kuɗi a cikin Dairy Best, wato wani sabon application ne da aka launching ɗinsa wanda bai daɗe da launching ba. Wuta ma in yayi ya iya kai sati ɗaya ko kuma kafin ma hakan. To wannan hanya dai ce mai matuƙar sauƙi ƙwarai da gaske ta yadda za ka iya invest a ciki kuma ka riƙa samun kuɗaɗe waɗanda ba ka zato ba ka tsammani. Ma'ana, kuɗaɗe ne za ka samu masu ɗimbin yawa a cikin wannan. Fata na shine ka je ka sauke wannan application. Na ajiye ma shi a description kuma comment na farko za ka ga wannan application, sai ka sauke shi a cikin wayarka. Kamar da kake gani, dan uwa, a dukkan mutum ɗaya da kai ƙoƙari ka jawo ko kuma ya shigo a cikin application ta sanadinka ko kuma ya biyo ta link ɗinka ya rijista, to za ka samu ₦150. Kaga wannan kaɗai ba ƙaramin abu bane. Sai abu na gaba, product ɗin mataki-mataki ne, matakin da ka kai adadin kuma matakin kuɗaɗen da za ka samu. Dairy ba su manta har da masu ɗan ƙaramin ƙarfi ba, sun yi ƙoƙari domin janyo su shigowa wannan harkar su masu samu kuɗaɗe. Sai abu na gaba, kamar yadda kake gani, gashi shi ma wannan mataki ne wanda za ka kai, wanda kuma za ka iya samun kuɗaɗe a cikin ɗan kwanaki 3 ba tare da ka sha wata wahala ba. Yadda kake gani, ɗan uwana, a duk bayan awa ɗaya za ka iya samun wannan income ɗin a duk kowane irin invest da ka yi, kamar da kake gani. Yanzu kuma mu je zan gwada ma banners ko kuma in gwada ma samfura daga cikin product ɗin wannan application kai tsaye. Yanzu ga su kamar haka. Kamar da kake gani, su wannan Dairy Best ba su manta da kowa ba. Za su baka ₦100 a duk wata rijista da ka yi ko kuma a duk rijista ɗaya da ka yi. Kai karan kanka yanzu kana rijista, za su baka wannan ₦100 a kwana 3, to za ka iya farawa da ita. Sai kuma wannan da kake gani, sun sake ta ne akan ₦2,500, wanda a duk awa ɗaya za ka samu ₦5, a kwana ɗaya 120, a sati 840, a wata kana da 3,600, kuma za ka iya cire abinka ba tare da wata wahala ba. Kamar yadda kake gani, shi kuma wannan sun sake shi ne akan 8,500, yayin da a kwana ɗaya, a awa ɗaya kana da ₦17, a kwana ɗaya kana da 417, a sati kana da 2,923, yayin da a wata ɗaya kana da ₦12,528, kamar haka kenan. Sai shi kuma wannan invest ɗin, idan ka duba, yana akan kuɗaɗe ne ₦280,000, yayin da a awa ɗaya kana da ₦59, a kwana ɗaya kana 1,416, a sati ɗaya kana 9,912, a wata ɗaya kuma kana 42,400 da ₦80. Kada ka bari wannan abin ya wuce ka a baya. Sai shi kuma wannan yana akan kuɗaɗe ₦88,000, yayin da a awa ɗaya kana 194, a kwana ɗaya kana 4,656, a sati kana da 32,592. Idan ka duba kuma a wata ɗaya zaka kana da 139,680. To ɗan uwana, kamar da kake gani, wannan shine yake akan 280,000, wanda a awa ɗaya zaka samu 646, a kwana ɗaya kana da 15,504, yayin da a sati ɗaya kana da 108,528, yayin da a wata ɗaya kana da 465,120. Dan uwa, kada ka bari wannan hanya ta wuce ka, tana da matuƙar amfani. Sai shi kuma wannan yake da akan 580,000, zaka ga shi kuma a awa ɗaya, duk awa zaka samu 1,409, yayin da duk kwana zaka samu 32,816, yayin da dukkan sati ɗaya zaka samu 236,712, wanda a kuma shekara ɗaya kana da ₦1,014,480. Wannan invest yana da matuƙar amfani sosai, yana kuma da nagarta, kuma ina baka assurance cewa wannan hanya ce da zaka samu kuɗaɗe a cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Yanzu kai tsaye mu je in nuna ma yadda za ka yi sign na wannan application ba tare da shan wata wahala ba. Mu je kai tsaye. Masha Allah, yau dan uwa, kai tsaye bayan ka bi wannan link da na faɗa ma cewa na ajiye ma description, ma'ana duk link ɗin shi wannan website nasu na Dairy Best, To bayan ka zo a wannan gurin, kai tsaye zai kawo ka nan kamar yadda kake gani. Yanzu bayan ka yi sign, za su baka ₦100. To kai tsaye wannan gurin shi zaka taba kamar yadda kake gani, inda wannan circle din da ka ga na zagaye ma, inda wannan circle din da ka ga na zagaye ma, wannan gurin shi zaka taba. Bayan ka taba wannan, zai zo kai kamar nan. Yau wato dan uwa, kai tsaye kaga inda zai zo da kai nan. Bayan ya zo da kai wannan gurin, abinda za ka yi na farko shine wannan gurin da kake gani, a kai tsaye wannan gurin da kake gani nan zaka saka number wayarka. Amma duk number da zaka saka, ba sai ka saka zero na farko ba. Kai tsaye zaka fara saka number ka ne da baki. Idan 7 ce, idan 8 ce, idan 9 ce, kai tsaye zaka fara da 7 0, sannan ka ci gaba da saka number ka. To kai tsaye bayan ka saka number wayarka a wannan guri, na biyu kuma wannan gurin da kake gani, na biyu kuma wannan wurin da kake gani nan, zaka zaɓi password ɗin da kake so ka saka. Ma'ana ba su za su baka password ba, kai ne zaka zaɓi password ɗin da ka san ba za ka manta ba, ka saka shi a wannan gurin. Bayan ka saka password ɗinka a wannan gurin, sai kuma wuri na uku, shi kuma ga wuri nan, ma'ana confirm login password, ma'ana ka sake saka shi wannan password ɗin da ka zaɓa. Kai tsaye bayan ka zaɓi password ɗin da ka zaɓa a wannan gurin, abin da za ka yi na uku kuma shine sai kuma wannan, kamar da kake gani, ga code ɗin da suka baka nan, 8322, shine za ka yi amfani da shi. To a wannan gurin, da yake ni na riga da na yi rijista, to kai idan baka rijista ba, akwai wani guri da za su nuna ma kai tsaye ka taba wannan OTP din. Bayan ka taɓa wannan OTP, to shine za su baka wani code wanda ake buƙatar ka sa. Da yake ni kun ga yanzu ina da rijista, wannan gurin zan taɓa existing account number, ma'ana ni ina da rijista da su. To da ban da rijista da su, kai tsaye wannan gurin zan taɓa. To kamar yadda kake gani a yanzu ya kawo ka nan wannan gurin. Abin da za ka yi a nan shine za ka taɓa wannan gurin ne kamar haka. Gashi kamar yadda kake gani, wannan gurin zaka taba. Bayan ka taba wannan gurin, ma'ana zaka je ka samu ka ɗauko wannan application din a cikin wayarka. Kamar yadda kake gani, zaka taba OK, sai ka taba download kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan ka taba download, zai je da kai inda zaka yi downloading din wannan application. To da yake ni na riga da na downloading, bari in fito in nuna muku yadda wannan application.
Yauwa ɗan uwa, kai tsaye kamar yadda kake gani, wannan shine application ɗin nasu kamar yadda aka saba. Bayan wannan shine application nasu, bayan ka je ka cika dukkan wani sharaɗi nasu kamar yadda na nuna ma, ga application ɗin ya fito kamar haka. To yana da matakai daban-daban kamar yadda kake gani nan. Wannan wurin da muke ciki shine home, sai kuma abin da ya shafi harvest, sai kuma abin da ya shafi invite, sai kuma me. To dukkan su zai ma bayanan su ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kake gani nan, bayan ka zo nan, zaka shiga wannan guri da kake gani, gashi kamar haka, inda na kewaya ma, inda me ɗin nan yake, shine zaka shiga kai tsaye. Bayan ka shiga cikin me, kamar da kake gani, kaga duk ga tsare-tsaren su nan. Abu na farko, kamar da kake gani, akwai personal data, ma'ana cikakken bayanai waɗanda suke naka ne kai kaɗai, kai kaɗai kake iya amfani da su, su ne personal data. Sai mu shiga cikin personal data kamar da kake gani kamar haka. Bayan mun shigo, kaga akwai membership card, membership card number, akwai kuma binding bank number. Kamar da kake gani, zaka iya shiga kamar haka. Bayan ka shiga, ga dukkanin bayananka: akwai real name Saifullah Yusuf, sai bank name Guaranty Trust Bank, sai account number, sai mobile number, sai kuma email address ɗinka. Dukkan su zaka iya saka su akan wannan layin da kake gani. To kamar da kake gani dan uwa, yanzu bayan kai tsaye bayan na nuna ma wannan gurin, za mu kuma fita in kuma ma bayanin wani wuri kuma. Kamar da kake gani, akwai online customer services, kamar service, kamar da kake gani, gashi wannan shine online customer service. Mu dan jira shi ya dan buɗa. Kai tsaye kamar da kake gani, zaka iya start chat, ma'ana zaka iya chatting da su karan kansu su wannan kamfanin Dairyvest. Ma'ana yanzu haka da nake magana da kai, suna online. Kamar mu fito yanzu, kamar da kake gani, sai kuma my team. Kamar da kake gani, wannan shine my team. Kai tsaye my team kaga yadda yake. Sai today invest, today's new invest, abin da ka shiga a yau, ma'ana investing din da ka saka a yau. Sai kuma me? Sai kuma total referral. Ga su kamar da kake gani, akwai direct referral, akwai kuma me? Akwai indirect referral. To kowannen su dai idan za ka yi shi, yana da matuƙar amfani da ƙwarai da gasken gaske. To sai mu fito kamar haka, mu kuma fitowa. Kai tsaye nan wannan gurin, sai kuma abin da ya shafi withdraw. Kaga kamar yadda kake gani, wannan shine withdraw, ma'ana dukkan kuɗaɗen da kake samu daga wannan kamfanin ta.
Hanyar hannun saka jari, to za ka iya withdrawing ɗin su wannan wurin. Kamar da kake gani yanzu, wannan shine withdraw. Ɗan jira shi ya buɗe. No. Kamar da kake gani, wannan shine withdraw, ma'ana dukkan kuɗaɗen da kake samu ta nan zaka fitar da su, shine withdraw. Sai kuma abu na gaba da nake so na nuna ma shine recharging. Kamar da kake gani, wannan shine recharging, ma'ana kuɗaɗen da kake da su available a cikin wallet ɗinka. To ka gani ɗan uwa, abin da zaka gani shine nan kana da ₦100. Dama wannan ₦100 ɗin suna ba dukkan wanda ya rijista da su ne ita, kafin nan kuma su ci gaba da baka 150 a dukkan mutum ɗaya da ka kawo. Wannan shine recharge. Sai kuma abu na gaba wanda ya shafi incomes, ma'ana ɗan abubuwan da kake samu a duk lokacin da kai wannan invest ɗin, ka saka hannun jari ko kuma wani ya shigo ta dalilin ka. To waɗannan su ne a wuraren da zaka riƙa ganin income ɗinka kamar haka. Yanzu da kake gani, yanzu muna da wani ₦100 a cikin wannan wallet namu, ma'ana wannan ₦100 ɗin da suka bamu a lokacin da muka rijista. Sai kuma me? Sai kuma total withdrawal, ma'ana kuɗaɗen da aka fitar. To yanzu babu abin da na fitar, shi yasa kaga wannan wurin ya koma zero, saboda ban taɓa fitar da komai daga cikin wannan wallet ba. Yanzu haka kuma zaka ga nan sun rubuta total income, ma'ana abubuwan da kake da su ko kuma abubuwan da ka samu a cikin wannan application ɗin. To ga sanan su ne total income, ma'ana ₦100 ɗin da suka baka. Nan kuma ɗan uwa, na san zaka ga an rubuta registration award, ma'ana registration ɗin da kai shi yasa suka baka wannan ₦100 ɗin. To da haka nake ƙoƙarin, nake shawartar ka akan cewa kai ƙoƙari kai register da wannan kamfani domin kai ma amfana da abubuwan da suka kawo na ci gaba a cikin wannan zamani namu. Sai kuma na gaba, abin da ya shafi recharge record. Kamar da kake gani, wannan shine recharge record, ma'ana akwai level 1 level recharge, level 1 recharge, akwai level 2 recharge, akwai kuma level 3 recharge. Dukkan su mataki mataki ne. Kowane mataki ka taka, zaka ga abubuwan naka suna ƙara hauhawa. Don haka ɗan uwa, kai ƙoƙari ka jona a cikin wannan hanya ta samun kuɗi kai tsaye. Sai kuma abin da ya shafi announcement. Kamar da kake gani, wannan shine announcement, ma'ana a lokaci lokaci zaka ga suna riƙa sakin wasu muhimman bayanai akan abin da ya shafi su waɗannan dabbobin da kuma amfanin saka jari a cikin wannan application ɗin, ko kuma in ce a cikin wannan kamfanin. Ƙwari ne sanin cewa yanzu ka riga ka gama gamsuwa da dukkanin wani bayan da nema. Na abu na gaba shine about us, ma'ana dukkan wani bayani da ya ƙunshi wannan kamfanin suna riƙa saka shi a wannan wurin. Kana iya shiga ka gani, gashi duk zaka iya karantawa, bayani ne wanda suka yi wanda kuma yana da matuƙar amfani a wajen ku sosai. Abu na gaba sai download now. Kamar da kake gani, wannan shine download now, wanda za ka yi ƙoƙari ka sauke wannan application ɗin a cikin wayarka kai tsaye. Kamar da kake gani, za ka iya sauke wannan application ɗin a cikin wayarka kai tsaye. Kamar da kake gani, da ka taɓa wannan get ɗin, to kai tsaye wannan application ɗin zai sauke a cikin wayarka. To kamar da kake gani, application ɗin su ajiye ma a cikin wayarka, za ka yi amfani da shi. Da ka bi wannan application, kai tsaye zai kai ka a cikin Dairyvest, kuma ka cika komai da komai a cikin sauƙi ba tare da wata shan wahala ba. Sai abin da ya shafi log out. Kamar yadda kake gani, idan kana so ka fita daga cikin wannan application ne, za ka yi amfani da shi, amma da ɗan uwana sun cewa idan ka shiga baka da buƙatar cewa sai ka fita. Sai abu na gaba, abin da ya shafi invite, ma'ana ga shi wannan gurin da kake gani, na riga da na taɓa shi, invite, ma'ana duk lokacin da kake son ka yi inviting ɗin mutane su zo su shiga cikin wannan application, wannan wurin za ka taɓa invite ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka zo wannan wurin da kake gani, ma'ana copy invitation link. Bayan ka taɓa copy invitation link, kai tsaye za ka je ka tura wannan link inda kake buƙata. Bayan ka copy ɗin shi, za ka tura in a cikin Facebook ne, in a cikin WhatsApp ne, in a cikin Instagram ne, in a cikin Twitter ne, dukkan dai wani chatting da kake yi, to za ka iya tura wannan copy na invitation ta yadda dukkan wani wanda ya jona ta dalilin ka ya shigo a cikin wannan kamfani, ya yi rijista, ya cika gaba da saka hannun jari, kai ma za ka riƙa samun wani income, ma'ana wani ɗan rewarding haka, wata 'yan 'yan canji haka, ana saka maka a cikin account ɗinka ta yadda kai ma za ka samu kuɗi. Amma har yanzu ina baka shawara, kai ƙoƙari kai invest, kai ma ka saka hannun jari a cikin wannan kamfani. Abu na gaba shine wannan harvest ɗin kamar yadda kake gani. Wannan harvest ɗin shi kuma, kamar da kake gani, ya mu ɗan jira shi. Sai kuma abu na gaba shine wannan gurin da kake gani, wato home. Za mu iya dawowa home kai tsaye, sai in nuna ma kamar yadda aka alƙawaranta. Kamar yadda kake gani, dukkan waɗannan bayanai da kake gani ga su, na riga da na masu a karo na farko, na riga da na masu a karo na farko. Kamar yadda kake gani ga su, akwai today invest, akwai announcement, akwai withdraw, kuma akwai recharge. Kamar yadda kake gani, dukkan su ga su nan kai tsaye, na riga da na ma bayanin su tun farko. Sai abu na gaba, wannan gurin da kake gani akwai yadda za ka yi kai amfani da a ₦100, invest na ₦100. Akwai kuma wanda za ka yi amfani da 2,500, akwai kuma wanda za ka yi invest akan 8,500, akwai kuma wanda za ka yi amfani da 28,000. Kamar yadda kake gani, kowane invest ka yi za ka riƙa samun rewarding kamar yadda kake gani. Wannan abun yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar alfanu a gare ka ƙwarai da gaske gaske. Wannan shi za ka gani an samu daily tips every generate in every hour, wato a dukkanin hawa guda da kai invest ɗin ne za ka samu ₦600 da ₦646. Shi kuma wannan za ka samu ₦194, wato ya danganta daga yadda kai invest. Sai kuma wannan da kai invest za ka samu ₦1 a duk bayan awa ɗaya. Sai shi kuma wannan za ka samu ₦5 a duk bayan awa ɗaya bayan ka invest. Sai kuma wannan da kake gani za ka samu ₦17.40 a duk bayan awa ɗaya. Sai shi kuma wannan da kake gani za ka samu ₦59. Ya danganta daga dukkanin wani invest da kake buƙatar ka shiga. Saboda haka ɗan uwa, ina baka shawara, kada ka bari a baro ka a baya, ka yi ƙoƙari ka yi invest na wannan abun da kake gani, saboda yana matuƙar amfani ƙwarai da gaske. A nan bidiyon mu zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo na ya burge ka, ka taɓa mai alamar liking, haka yana ba mu ƙwarin gwiwa ta yadda za mu riƙa samu muku abubuwa masu matuƙar amfani muna kawo muku a cikin wannan channel namu. Wannan dai Dairy Best suna da matuƙar kyau kuma suna da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, musamman ma kasancewar wannan shine karo na farko da suka kawo mana wannan a invest ɗin, wanda kuma za ka gani karan kai na yanzu haka ina amfani da wannan Dairy Best ɗin kamar da kake gani. Wannan application ba wani application bane da zai wahalar da kai, application ne wanda za ka riƙa samun kuɗaɗe a cikinsa cikin sauƙi. Idan wannan bidiyo na burge ka, ka taɓa mai alamar liking, ka kuma share ga sauran 'yan uwa da suke a WhatsApp, Facebook, Telegram.